Na san ba aikin da ba a samun kurakurai a rayuwa, saboda ɗan adam generally ajizi ne. Nobody is perfect. Amma police, wallahi wallahi 'yan Najeriya, ku kiyayi kashe ɗan sanda. Ku kiyayi kashe ɗan sanda. Wallahi in kuka ci gaba da irin wannan mummunar rayuwar, end of the day police ɗin Najeriya suka yi bore a wajen tsaron ku, wallahi ɗan cikin ka zai zo ya kashe ka. Wame a Najeriya nawa 'ya'yan cikinsu suka kashe su? Nawa 'ya'ya suka kashe iyayensu? Nawa iyaye suka kashe 'ya'yansu? In babu aikin tsaron, wallahi abin da zai faru sai ya ninka ninkin ba ninkin ba ninkin ɗin haka. A in kana gani tsaron banza ne, ka fito mana kai ma ka zo. Ga hanyar Lagos, ga hanyar Birnin Gwari, ga hanyar Abuja, ga hanyar Kano, ga hanyar Katsina. Ka in tsaro ƙarya ne, ka fito mana ka ba gwamnati gudunmawa, ka ce za ka yi aikin domin Allah. Na rantse da girman Allah, ƙaran bindiga kaɗai na 'yan ta'adda ya ishe ka ka mutu. Wallahi ku daina kashe 'yan sanda a Najeriya. Wallahi ku daina kashe 'yan sanda a Najeriya. Mutane wawaye, jakai kawai. Wai 'yan SARS barayi ne, 'yan me? Akwai barayi ma irin ku. Rashin gaskiya shi yasa kuka fito kuna condemning ɗin 'yan SARS. Rashin gaskiya ne. Inda gaskiya, wallahi ba za ku so security ya ki ku ba za ku so security ya samu matsala a cikin ku ba. To me riban ku don kun kashe 'yan sanda? Kar ku manta fa, cikin family ɗinku sai an samu wanda yake ɗan sanda ne. Abinda ba kwa son a yi wa kanku, wallahi kar ku yi wa wani. Ku ji tsoron Allah. Akwai hisabi ranar tashin alkiyoma. Wallahi da Kiristan da Musulmai da pagan 'yan Najeriya, ina jan kunnen ku akan kashe 'yan sanda. Na rantse da girman Allah, wata ran sai an zo ana kaɗa ƙararrawan police academy, ana neman mutane waɗanda za su shiga su ƙi shiga. Sai an zo police recruitment ana neman waɗanda za su shiga su ƙi shiga. Me ake wa 'yan sanda a Najeriya banda wahala da police suke yi? Jama'a, ku ji tsoron Allah. Ya kamata a gwamnatin Najeriya a ce wallahi kasuwa ne kaɗai 'yan sanda za su haɗa da civilian. Amma makarantun yaran 'yan sanda da 'yan sanda ya kamata makarantunsu daban. Ɗaya kenan. Na biyu, maganan makwancin police, bai kamata ɗan sanda ma a doka a ce ya zo ina ya kama haya cikin civilian yana zaune ba. Ta ya za a yi ba za a fake shi a cutar da shi ba? Ya kamata police yana bariki da gidan shi mai rai da lafiya, kowanne iya mukamin ka, iya gidanka, da AC ɗinka, da ɗan abu na more rayuwa a sa maka. Mai duniya akwai aikin hatsari a rayuwa irin aikin tsaro? To la 'yan Najeriya, ku kiyaye kashe 'yan sanda. Wallahi ni ina magana da kakkausar murya, ina faɗa domin Allah ne wallahi. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya tsare mana 'yan sandan Najeriya, Allah ya tsare mana IG. Duk inda kurtu yake ma ɗan sandan Najeriya, Ubangiji Allah, inda masu kuskura Allah ya shirya mana da su. Ubangiji kuma Allah ya gyara aikin su, Allah ya ƙara sa musu tsoron Allah. Ku kuma 'yan Najeriya, ku ci gaba da haka, ku ga abin da zai faru da ku. Ai shi Allah la ta kusu kun sanatun wala no baya bacci wallahi. Matsiyata wawaye kawai. Kuna gani kashe police abin arziki ne a Najeriya? Ku ci gaba ku gani. Wallahi sai kun wahala. Allah ya tsare, Allah ya tsare mana 'yan sandan Najeriya, Allah ya kare ku. Kuma IG, ni shawara nake ba da, wallahi a bar 'yan SARS nan su ci gaba da aiki. Wanda suke cewa a soke 'yan SARS, wallahi ba masu gaskiya ba ne, masu laifi ne. Wallahi kiriminoni ne. In kun ga wani babba wai kuna tunanin mai gaskiya ne, to criminal din ya intiyo shi ya zo ina faɗan haka a media. Ba za a soke SARS ba.